Iran ikon Allah. Bari mu sake dubawa Gabas ta Tsakiya mu ga inda rikici ke ƙara tsamari tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, inda ƙasar Amurka take ta jidan manya-manyan makaman jiragenta na ruwa da na jiragen iska da na yaƙi gaba ɗaya. Ana jida wannan makamai da jiragen ana kai su Gabas ta Tsakiya saboda shirye-shiryen yaƙin da take yi da ƙasar Iran, inda Iran ita ma ba bar ta a baya ba, ta gama yin shirye-shiryenta tsaf, ta ce tana jira ana tankala ta shikenan za ta ayyana yaƙi. Komin ƙanƙantan harin da ƙasar Amurka ta kai mata, ita za ta ayyana shi a matsayin yaƙi ne. Rikici dai yana so ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya, inda yaƙe-yaƙe ke yawan faruwa a wurin sanadiyar ƙasar Isra'ila wanda ba ta son zaman lafiya.
Jagoran juyin juya hali na Musulunci na ƙasar Iran ya yi jawabi masu ƙarfi game da ƙasar Amurka da yadda ƙasar Amurka take zaluntar sauran ƙasashen duniya. Suka ce su ba wasu ƙasashen ƙananan da za a iya ɗaga musu hannu su kalla su bari ba. Duk wanda suka ɗaga musu hannu su ma sai sun ɗaga. Wato idan kun are mu, mu ma muna shirye za mu mayar da martani zazzafa wanda zai firgita muku tunani. A duk ta inda ake tunani dai abubuwa ya kulle wa ƙasar Amurka lissafi. Lissafinsu yana neman ɓata. Ƙasar Amurka tana son ta yi amfani da ƙarfin soja na jan yaƙi na kwanaki da yawa ne, ko dai kawai dai barazana ce ga ƙasar Iran take yi? Tana ma Iran barazana ne ko dai da gaske za ta kai hari? Kowa dai ya san Amurka, duk zaran da ka ji Amurka tana magana za ta kai hari, za ta kai hari, to tabbas akwai wani maƙarƙashiyan da Amurka take ƙullawa. Wane irin maƙarƙashiya Amurka take ƙoƙarin ƙullawa a Gabas ta Tsakiya? Amurka tana son ta dogara ne da komai ya zamana duk ƙasashen Gabas ta Tsakiya zamana suna ƙarƙashinsu. Iran kuma ita ce kaɗai wanda ba ta biye wa sojojin, ba ta biye wa ƙasar Amurka ba. Iran ta ƙi amincewa da duk wani zaluncin da za a yi wa ƙasashen Larabawa. Shi ya sa sam Amurka ba ta shiri da ƙasar Iran a ta kowane fannin da kake tsammani. Iran ba ta shiri da ƙasar Amurka. Sannan kuma ita Amurka ba wai iya Iran take yaƙa ba, musuluncin Iran take so ta yaƙa. Ba wai sojoji ko wasu abubuwa na daban ko na diplomasiya ba. A'a, wannan ma yana ciki, amma asalin ƙwaƙƙwaran dalilin shine durƙusar da shugabancin musulunci na Iran shine kawai manufar Amurka a kan ƙasar Iran. Ita ma Isra'ila tana nan gadan-gadan mai uwa a murhu. Duk inda Amurka ta nufa, ita ma Isra'ila ta ce za ta yi na'am da shi. Sannan kuma ta kunna komai na sararin samaniyanta, duk abubuwan da zai keto sararin samaniyanta sun kunna duk wasu na'urori, suna jira kawai uwar gida ta kai hari, saboda su ma a shirye suke. Ta ɓangaren Iran kuma ba kalan shirin da Iran ba ta yi ba. Iran ma ta nuna wasu nau'in wasu nakiyoyi na bama-bamai wanda ake harbawa a ta cikin ruwa. Suka ce duk wannan cikin ƙananan shirinsu ne. Akwai manyan mugayen makamin da ba mu nuna duniya ba. Akwai abubuwan al'ajabi wanda ba mu nuna duniya ba. Amma karon nan duk sanda aka taɓa mu, wannan fa kamar an ayyana yaƙi ne. Don zai zamana an ayyana yaƙi ne gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya. Yaƙi mai tsawo wanda sai wanda ya tsira, wanda ya yi nasara shine yaƙi ya ƙare. Wannan dai wannan zabbabban martanin da ƙasashen Iran, manya-manyan ƙasashen Iran suke aikawa gwamnatin Washington na Amurka. Ta ɓangaren Donald Trump kuma yana ƙara matsin lamba wa wasu ƙasashe masu kasuwanci da ƙasar Iran. Ana ci gaba da ƙara musu haraji har kaso 25 duk ƙasar da ta yi mu'amala da ƙasar Iran. Sannan kuma shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya yi magana kwanan nan a cewa duk wasu jirage da ake turowa da duk wasu abubuwan da yake faruwa a cikin Iran duk da saninsa ne. Yana ganin tafiye-tafiyen duk abubuwan da yake faruwa. Jirage kan sun tura su gaba ɗaya sun iso wurin, sannan kuma ba iya ƙasar Amurkan ba. Har da ƙasar Burtaniya, wato ƙasar Ingila, ita ma ta turo da manya-manyan jiragen ruwanta zuwa Gulf, inda dai wannan ya zamana wani mummunar shiri wanda ƙasashen yamman Turai suke yi wa Iran. Sai dai Iran ta ce duk wani motsin da ƙasashen Turawa suke yi duk tana kallon sa. Duk wani motsi, duk wani lungu-lungu da wasu munafurcin da ake ƙulla mata tana sane da shi, ta san da komai. Sannan kuma in aka kuskura aka kawo musu hari, to duk wasu base base na ƙasar Amurka wanda suke Gabas ta Tsakiya, to sunan shi condemn. Saboda karon nan ba da sauƙi za su yi ba. Wannan karon.
Ta nuna ma Amurka cewa ita ba shugaban ƙasan duniya ba ne, sannan kuma duk wani abubuwan da Amurka take gani take taƙama da shi, su ma sun sha gabansu. Su ma sun sha gabansu ta kowane fanni. Idan ba ku manta ba, ƙasar Iran da ita ce ƙasa ta farko wanda ta fara jamming Starlink na ƙasar Amurka, wani Starlink wanda ake amfani da shi na yanar gizo. Ƙasar Iran ne ta fara jamming lokacin da ake wannan tashin tashina na zanga-zangan da ya haddasa mutuwar mutane da yawa a cikin Iran, wanda ya kawo ɓarnatarwa da yawa a cikin Iran. Iran ta jamming wannan hubs ɗin, wato Starlink, wannan network ne wanda ake amfani da shi wajen gudanar da ayyuka na yanar gizo a ko da yaushe. Amma ƙasar Iran ta yi jamming wannan Starlink ɗin saboda suna yaɗa propaganda da wasu abubuwan da bai kamata ba, inda suke ƙara rura wutar zanga-zangar da ke faruwa a cikin ƙasar Iran. Yanzu dai ƙasar Iran dai zaɓinta guda ɗaya ne, ba ta da wani manufa, ba ta da shirin zama tattaunawa da Amurka. In ƙasar Amurka za ta rabu da ita, ta rabu da ita, shine za su wase lami lafiya. Amma da zaran an kai mana hari sai mun rama. Sannan kuma za mu ba su harin ban mamaki wanda ƙasar Amurka kanta ba ta taɓa gani ba tun rayuwanta. Ba tsorace suke ba, su ba tsoro ba, su ba tsoron mutuwa suke ba. A kowane lokaci a shirye suke su mutu. Su kan mutuwa wannan shahada ce a wurinsu. Saboda yaƙi za su yi na kare addini, ta kare addinin Musulunci daga waɗanda suke son rusa ta. Sannan ƙasar Iran ta ƙara jan kunnen ƙasashen Larabawa waɗanda za a yi amfani da ƙasansu a kai ma ƙasar Iran hari. Ƙasar Iran ta ce duk ƙasan da ta kuskura ta ba da sararin samaniyanta wa ƙasar Amurka ta kai mata hari, to sunan wannan ƙasan condemn, sunanta sorry, saboda Amurka za ta ragargaje wannan ƙasan da duk ta yi kuskure ta ba da sararin samaniyanta aka kai ma ƙasar Iran hari. To Iran za ta mayar da zafafan martani ga duk ƙasan da ta yi kuskura ta ba ƙasar Amurka sararin samaniyanta wajen kai mata hari a cikin sansanin sojojinta, wajen kai mata hari a cikin ƙasanta. To Iran za ta tarwatsa wannan duk ƙasan da aka kawo mata wannan harin. To jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu, ni ne naku na Jawasil TV muke ce muku ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.